Daga shekara ta 1916 zuwa ta 1917, Abzinawan Nijar sun ture ma Turawan mulkin mallakan ƙasar Faransa. Jarumi Kausen shine jagoran wannan bore na neman cikakken 'yancin kai. Gumurzun da ya biyo baya shine mafi girma da bataliyar Faransa ta fuskanta a lokacin kafin yaƙin Vietnam. Daga birnin Agadas ne boren ya soma a watan Disamba na shekara ta 1916 a ƙarƙashin jagorancin Jarumi Kausen Ikaskazan da kuma Tagama, mai martaba sarkin Abzin a lokacin. Yaƙin ya yi ƙamari sosai har ya kai inda Faransa ta nemi taimakon dakarun ƙasashen waje da su zo su dafa mata. Tsawon kwanaki 82, kusan watanni 3 kenan, Kausen da manya-manyan mayaƙan Abzin suka mamaye barikin bataliyar dakarun Faransa, suka shaƙe su ba shiga ba hita.
Jama'a masu kalamu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake sauraron ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa na yau innan Laraba ta bawa ranar samu. Yau muna ranar 1 ga watan Rajab, hijirar rafin halitta daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da ranar 1 ga watan Janairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salam shekara na da 2025. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar jiya ne shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier General Tchiani Abdurrahman ya jagoranci zama na majalisar ministoci da ta gudana a fadarsa. Yayin wannan zama muhimman kudurka ne aka zartar na gudanar da ayyuka na da za su kawo ci gaba a cikin wannan kasa ta ta Nijar. Sannan daga bisani aka saurari sanarwowi daga bakin wasu daga cikin ministocin da suka halarci wannan zama na majalisar ministoci, musamman ma inda aka bayar da ayyuka na wato kwangila domin gudanar da aiki na alkhairi. Abokin aikin mu Alhaji Abkar Bizo ya fassara muna wannan zaman, ga rahoton da ya haɗa muna.
A fuskar ofishin ministan kuɗi da tattalin arziki, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka mai ƙayyade kasafin kuɗi na shekara ta 2025 ɗin nan da ta kama. An kiyasta kasafin kuɗin akan miliyar 333 maimakon miliyar 2,913 na kasafin kuɗin shekarar da ta wuce ta 2024. An samu karuwar wannan kasafin kuɗin kenan da kashi 4.13 cikin 100. Wannan kasafin kuɗin, in ji taron majalisar ministocin, duba da matsalolin da duniya ke fuskanta dangance da yaƙin Ukraine da kuma illolin da annobar COVID-19 ta haddasa a duniya. A nan yankin nahiyar Afirka ta Yamma kuma, wannan kasafin kuɗin an kiyasta shi ne a daidai lokacin da ƙasashen yankin Sahel suka haɗa ƙarfi da ƙarfe domin girka wata ƙungiya ta ƙawance tsakaninsu mai suna IOS, ƙungiyar da ke da manufa ɗaya, al'umma ɗaya, guri ɗaya, da kuma ƙoƙarin yaƙar ta'addanci domin zamar da ƙasashensu lafiya da kuma tsara diplomasiya bai ɗaya da kuma ayyukan ci gaban ƙasashen gabaki ɗayansu akan tafarki guda ɗaya. A nan cikin gida, wannan kasafin kuɗin an kiyasta shi ne a daidai lokacin da ƙasar Nijar take fafatakar kuɓutar da kanta daga takunkuma daban-daban waɗanda ƙasashe makiya suka ƙaƙaba mata, kamar misalin takunkumin hana hada-hadar kuɗi da BCEAO ta ƙaƙaba ma Nijar tun lokacin juyin mulki kawo yanzu. Ta yi hakan ne domin hana hada-hadar kuɗi da kuma ayyukan ci gaba da raya ƙasar Nijar. Amma duk da haka, gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta samu ta ƙayyade wannan kasafin kuɗin tare da yin rangwame da kuma rahusa da sassauta wasu abubuwa da dama na haraji da kuma waɗansu tax-tax da 'yan ƙasa suke biya da kamfanoni a nan Nijar, tare da duba waɗansu fannoni waɗanda aka ƙara harajinsu, kamar misalin wajen ba da lasisi na haƙo da arzikin ƙarƙashin ƙasar Nijar da kuma sauransu. A fuskar ofishin ministan shari'a, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka mai ƙayyade ƙa'idodi da kuma hanyoyi daban-daban na zartar da tsarin aiki na Cour des comptes, kotun nan da ke kula da kasafin kuɗin ƙasa, hasali ma shigar kuɗi a aljihun gwamnati da kuma hitar da su wajen gudanar da ayyuka na ƙaruwar al'umma da ci gaban ƙasa. A taron majalisar ministocin an yi duba da ƙa'idodin da ya kamata a ce an shinhiɗa akan sabuwar tafiya, sabuwar tafarki na ƙasar Nijar, yadda ita wannan kotun Za ta bi sau da ƙafa irin yadda gwamnati ke amfani da waɗannan kuɗaɗe na aljihunsa. A fuskar ofishin ministan cikin gida, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka da ke bayani akan ƙa'idar tsarin aiki na ƙusoshin wato ma'aikatar 'yan sanda a Nijar, dangance da irin yadda ya kamata a tsara su, a kimtsa su domin ba su damar gudanar da aiki na sa ido akan sha'anin tsaron ƙasa daidai wa daida. A huskar ofishin ministan kiwon lafiya, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka da ke bayani akan ƙa'idodin zartar da tsarin kula da ƙoshin lafiyar al'umma dangance da irin yadda ake ba da kyauta ta waɗansu gaɓoɓi na jiki saboda wato ceton rai a sha'anin kiwon lafiyar al'umma a cikin ƙasa. A fuskar ofishin ministan sufuri da kuma gine-ginen hanyoyi, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarwarin dokoki guda huɗu. Shawarar doka ta farko tana bayani ne akan waɗansu hilaye da gwamnati ta karɓe domin amfanin jama'a saboda gudanar da ayyukan gine-gine da kuma gyare-gyaren waɗansu hanyoyi a nan cikin babban birnin Yamai. Shawarar doka ta biyu ita ma tana bayani ne akan karɓe waɗansu hilaye saboda gudanar da ayyukan gine-ginen waɗansu hanyoyi na karkara a yankin jihar Diffa, kama daga komin ɗin Gudumariya zuwa Mai Nasarwa. Shawarar doka ta uku ita ma tana bayani ne akan waɗansu hilaye da gwamnati ta karɓe domin gudanar da ayyukan gyaran hanyoyi da gina waɗansu sabi na kwalta kama daga Filinge zuwa Tawa, yankin Sanam Tawa shine wannan tsarin ya shafa. Shawarar doka ta huɗu tana bayani ne akan waɗansu hilaye da aka karɓe a yankin karkarar Gabu zuwa Airu domin gina wata hanya mai tsawon kilomita 40 saboda gewaye tsarin ginin nan na gandarin kan daji ba tare da an fuskanci wata matsala ta sufuri ba a cikin yankin. Hanyar za ta iya tashi ne daga Desa ta biyo Bibiyaru ta wuce zuwa Ayaru. A fuskar ofishin ministan ruwa da tsafta da kuma kariyar muhalli, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka da ta kirkiro wani tsari na keɓe wani dajin gwamna domin kula da raƙuman dajin nan da suke cikin yankin. Saboda kamar yadda kuka sani, waɗannan raƙuman daji na Nijar su ne kaɗan waɗanda suka saura na wato asalin raƙuman daji na kirki waɗanda ke nan nahiyar Afirka ta Yamma. Saboda asalinsu da kuma darajarsu da muhimmancinsu a cikin rayuwar ƙasa baki ɗaya, yana da kyau a ce gwamnatin ta ɗauki matakai na kula da su da kare lafiyarsu da kuma tsare su daga mafarauta. A fuskar ofishin ministan ilimi mai zurfi, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka da ta ba da damar tsatsara ayyukan jami'ar nan ta yanar gizo mai suna UVN. Wata jami'a ce da aka girka a yanar gizo da za ta ba da dama a gudanar da ayyuka na ilmummuka daban-daban da kuma wato karantarwa a fannin yanar gizo daga gida, ba sai mutum ya je makaranta ba. Ta hanyar yanar gizo za ka iya ɗaukar duk darussan da suka dace kuma ka yi jarabawa daidai yadda ake buƙata har a cimma gaci. Tsarin yadda zai gudana an ƙayyade shi a wannan shawarar doka. Daga nan taron majalisar ministocin ya saurari sanarwoyi kamar haka. Sanarwa daga minista kuma babban daraktan fadar shugaban ƙasa, sanarwa da ya yi dangance da tsarin ginin layin wutar lantarki wanda zai hito daga baraj ɗin Kandaji ya zo nan Yamai har zuwa a babbar cibiyar wato sarrafa wutar lantarki da aka girka a nan Gorubanda. Sanarwa ta biyu an saurare ta ne daga Firaminista, sanarwar da ya yi dangance da waɗansu ayyuka na gyare-gyaren hanyoyin karkara a yankin jihar Diffa. A sanarwa ta uku an saurari ministan kuɗi da tattalin arziki wanda ya sanarwa akan ginin wani bene mai hawa biyu domin ma'aikatar sa ido da kuma bibiyar kuɗaɗen da ke shiga baitulmalin ƙasa da yadda ake zartar da amfani da su. Sanarwa ta huɗu ta fito ne daga ministan kiwon lahiyar al'umma wanda ya sanarwa a game da wata kwangilar gwamnati da za a buɗe domin sayan kayayyaki waɗanda za su taimakawa wajen gudanar da ƙididdigar kula da sha'anin ƙoshin lahiyar al'umma a Nijar. Daga nan sai aka saurari waɗansu sanarwoyi guda shidda daga ministan sufuri da kuma gine-ginen hanyoyi. Sanarwa ta farko ya yi ta ne akan kamfanin Aniser, kamfani wanda yake kula da sha'anin tsaro akan hanyoyin sufuri daban-daban. Sanarwa ta biyu kuma ya yi ta ne akan ayyukan da ya kamata a yi domin gyaran hanyoyin da ruwan damana suka datse a yankin Tamaya zuwa Tigirwit tsawon kilomita 65, wato daga Agades akan hanyar nan ta Agades Tawa. A sanarwa ta uku, ministan ya yi bayani akan yadda ya kamata a sabunta garaj na motocin gwamnati ta hanyar sayan sabbin motoci da kuma gyara waɗanda suke nan.
Sannan kuma ministan ya yi bayani akan gyaran hanya mai hita daga Kwalo zuwa Dancandu Hamdallayi, hanya mai tsawon kilomita 95. Kashi na farko na wannan hanyar za a soma gina shi ne daga garin Seberi Zauke Kure, tsawon kilomita 34. A sanarwa ta biyar, ministan ya yi bayani akan gyaran hanyar da ya kamata a yi a cikin garin Tilaberi a gabar Isa. A sanarwar ƙarshe, ministan ya yi bayani akan ayyukan gyaran hanyar nan mai hita daga Yamai zuwa Kwalo. Daga nan sai aka saurari sanarwar ministan ruwa da tsafta da kariyar muhalli, sanarwa da ya yi akan ayyukan ƙara faɗaɗa wato tiyo na jan ruwa zuwa unguwar Bayan Ruwa, kashi na shidda da kuma na bakwai, waɗanda za su gudana a cikin wannan shekara ta 2025. An kammala taron majalisar ministocin ne da sanarwar ministan ɗanyen man Peter, sanarwa da ya yi akan wani biro da ya kamata a ɗauka domin ya gudanar da binciken kwakwaf akan yadda ake tafiyar da aiki a matatar man nan ta Zandar da ake kira Soraz, saboda gwamnati ta san abin da yake wakana a ciki, ina aka kwan, ina aka tashi, mi aka samu na riba, kuma ina kuɗi suka salwance. Dangance da haka, ministan ya yi wannan sanarwa da ta kawo ƙarshen wannan taron majalisar ministocin.
A ranar jiya da ake ban kwana da ƙarshen shekara ta 2024, misalin ƙarfe 12 na dare da ta koka musamman ma na shiga shekara ta 2025, abokan aikin mu sun zagaya akan titi daban-daban kuma sun yada zango a cikin majami'u na mabiya addinin Kirista domin ganin yadda suke raye wannan dare, musamman ma inda suka yada zango a nan majami'ar ARN, wato Église Évangélique de la République du Niger, da ke nan unguwar Bukoci. Sun gana da Pasto Labo Baciri, wato malam ne na addinin Kirista, wanda ya bayani dalla-dalla kan yadda suke ci gaba da gudanar da raya wannan daren, tare da roƙon Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar da ma shugabanninmu na IOS da suka hada da Nijar, Burkina Faso da kuma Mali.
Muna gode ma Ubangiji da ya kare mu, da ya kare ƙasarmu, da ya kare iyalinmu. Shi sa muka yi addu'o'i, muka yi bege, waƙoƙi wajen Ubangiji. Kamar yadda kuma gani, muna cikin fara'a don saboda mun gode da wannan lokaci da Allah ya bamu za mu shiga wata shekara, don haka ne muna cikin fara'a. Da ni da matata, fatar da muke yi shine fatan alheri, Niger ta sami zaman lahiya. Niger duk burin da shugabanninmu sun ka ɗauka, Ubangiji ya ba su ikon cika su. Kuma muna addu'a da dukkan 'yan uwanmu na Mali da na Burkina da na IS duka, Ubangiji ya dafa muna, Ubangiji ya kare mu da dukkan miyagun ayyuka da ke wakana a cikin wannan yanki namu.
Malamin addinin Kirista kenan, Pasto Sabo Bacire na majami'ar IRN, cewa da Église Évangélique de la République du Niger, da kenan unguwar Bukoci, a tsokacin da ya yi a ranar jiya da suka kwana suna gudanar da bege game da roƙo Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama a cikin wannan ƙasa ta mu ta Niger. Amen. Idan mun je a jihar da Magaram, inda daga nashi waje gwamnan jihar da Magaram Kanal Isu Labo na ci gaba da gudanar da wato rangadi a cikin gundumomi guda 10 da ke cikin jihar da Magaram, wannan kuma domin kawo wayewa da kuma tattaunawa don bulo dabarun magance matsalar tsaro. Gwamna ya gudanar da taron gangami a wurare daban-daban, musamman ma inda ya tsokaci kan kalaman shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Shani Abdulrahman, da ya yi a kafar RTN a wani makon da ya gabata, musamman ma inda shugaban kasa ya taɓo kan batun da ya shahi wato tsaro da zaman lahiya na wannan kasa ta ta Nijar da ma masu gudanar da zagon kasa a wannan kasa ta ta Nijar. Abokan aikin mu na jihar da Magaram, musamman ma Alhaji Kasim Mutari, ya yo muna tsokaci musamman ma na kalaman gwamna Kanal Iso Labo kan abin da ya shahi wannan taron gangami. Ga abin da gwamna ke cewa.
Ita harshen Faranshi an ɗora mana shi ta ƙarhi, duk da mun kori wanda suka ɗora mana shi, har yanzu dai yana nan. Amma in Allah yarda sai mun canza shi ga halsoshinmu na gargajiya. Da yarda Allah akwai saura duka dai wanda ya zanto ana magana da sukin ƙasar ga mun hiso mu ba su ƙarhi. Jama'a, na ce Ubangiji Allah ya sa yau ga mun zo garinku cikin wanga department mai albarka na Dungas. Muna matuƙar godiya tarban da kuka mana. Muna isar maku da gaisuwa ban girma na shugaban ƙasa mai girma General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da shi da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine da minista na cikin gida, duk suna isa muku da gaisuwa ta alheri. Suna ganin abubuwan da kuke yi, suna Allah ya sa albarka. Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, ku ci gaba da kama muna. Domin tun lokacin da muka samu kanmu cikin juyin mulki, cewa 26 ga watan Julai na alif 2023, kun san mun yi ta samun saɓa takalmi, mun yi ta samun zagon ƙasa daga huskar sai yawo zuwa huskar UEMOA zuwa huskar Faransawa da 'yan Nijar ma wanda suka samu kansu cikin adawa da ƙasarsu, wanda suka koma cikin ƙasashen makwabta ko ƙasashen Turai domin suna ta yin ƙulle-ƙulle don a zo a tadda zanga-zanga, a tadda hankalin 'yan ƙasa, a ce a soji ba su iya mulki sai 'yan demokradiyya. Jama'an ƙasa sun gwadi son mulkin soji tunda mun ga tun da aka ce an samu wanga juyin mulki, watanni da watanni kuna tsaye, kuna zamna cikin masallatai, kuna cikin yin karatu na Ƙur'ani, kuna salloli na kunutu domin Allah ya ba mu kariya, ya ba mu lahiyar zaman lahiya, ya ba mu incin kai, kamar yadda CNSP ta ɗauki ƙudurin cewa sai Nijar ta samu incin kai, incin kai mai suna incin kai, inda za mu ɗauka abinmu mu kai inda muke so, mu saida yadda muke so, mu yi abin da muke so da kuɗin da muka saida, ba wani ya zo ya saida shi ba ya ce mana ku yi haka da shi ko ku yi haka da shi. Incin kai shine samun damar yin abin da aka yi nazari aka ga shi ke gyara ƙasa, kuma da yarda Allah, da yarda ku, da taimako wanda kuke yi sahe da dare, rana da marice, insha Allah sai NSP sai ta samu wannan guri na samun yancin kai. Mu ci gaba jama'a, kamar yadda shugaban ƙasa ya tambaya, mu ci gaba da salloli, mu ci gaba da karatu na kunutai, mu ci gaba da karatu na Qur'ani domin mu samu zaman lahiya. Duka wanda ke neman su mana zagon ƙasa, wanda ke neman su kawo mana farmaki, wanda ke so neman su kawo mana tarzoma ko su kawo tashi hankali cikin ƙasa, Allah ya kare mana su, Allah ya tsare su. In 'yan ƙasa ne, in dangin ku ne, a ba su shawara su dawo ga hanya ta ƙwarai. In ba su dawowa ga hanya ta ƙwarai, Allah shi halicce shi halicce mu, Allah ya yi abin da ya ga dama da su, saboda Nijar ba ta buƙatar gurɓataccen ɗiya. Muna son duk ɗiyan Nijar su zama ɗiya na kirki, ɗiya masu a'a, ɗiya masu biyayya, ɗiya masu kishin ƙasa, saboda CNSP so za wannan kowa ya san 'yan kishin ƙasa ne. Saboda kun ga duk da waɗannan zagon ƙasa da muka samu, muna ci gaba da tahiya da iko yadda jama'a suke so, kuma jama'a suna samun sauƙi na fannoni guda-guda. In aka kama zana su da yawa ne. Gwamnati ya rage kuɗin siminti, gwamnati ya rage kuɗin likita, gwamnati ya rage kuɗin man fetur, gwamnati ya rage kuɗin shinkafa, gwamnati ya biya kuɗin salari na duk 'yan ma'aikata na ƙasa. Tun da aka kama mulki ba wanda ke cewa a biya shi ba. An biya alawus na makaranta, an biya su, har wanda muka samu bashi an biya su. Gwamnati ya sai kayan yaƙi ya ba sozawa, jami'an tsaro, saboda su kare 'yan ƙasa, saboda kun san muna da 'yan terrorist wanda suke damuwa ƙasa cikin jihohi da yawa. To saboda haka gwamnati yana ci gaba da duka ɗaukan matakai wanda za a samun an kwan lahiya, an tashi lahiya, kuma an ci an sha mai kyau da yarda Allah. Sai abin da ya saura, ku da kenan kuke cikin karkara, in aka ga kafa wadda ba yarda da ita ba, ko aka ga mota wadda ba yarda da ita ba, ko aka ga masu mashin sun zo sun biyo sun wuce, ba su daga kafa ba, ba su daga hannu ba, a ba da labari saboda jami'an tsaro su samu su sa hannu bisansu, saboda jama'a baka san wanda zai cuta maka ba. Lalle lalle mun san akwai gungu gungu wanda suke cikin tafkin Lake Chad, wanda suke cikin Zamfara da Sokoto, wanda suke kusan Benin, iyakanmu da Benin da Burkina da Niger. Jama'a mun san da wannan tsari ana yin shi da kullun nasaru, da kullun 'yan ƙasa gurɓatacci wanda suka samu kansu a waje domin su cuta mu ƙasarsu, da kullun ma 'yan ƙasa ƙasashe namu makwabta. Sai mu ce makwabtanmu normalement tsakanin makwabci da makwabci zaman girma da arziki ake, zaman lumana ake, zaman son juna ake, zaman zumunci ake yi. Amma duk wanda ya ce bai son wannan tare da mu, Ubangiji Allah ya maida mai shirin shi. Allah ya tsare ƙasarmu, Allah ya kare mu, Allah ya kare jami'anmu, Allah ya kare wa ƙasa, ya ba mu lafiyar zaman lafiya da arziki mai albarka. Jama'a mun yi zancen a samu zaman lafiya, masu biyawa da busashe su wuce, ka a yi faɗa, in an yi ɓanna a sasanta, a biya hakin wanda aka ma ɓanna, wanda ya ɓanna ya biya haki ya wuce lahiya. Ka a ce a yi faɗa ko a jawo takubai ko a jawo kibiyoyi. Abin da ake so 'Yan ƙasa duka 'yan ƙasa ne. Muna son mu zama kanmu game, mu zama muna da haɗin kai. Duk abin da za mu yi, mu yi shi tare, ka a zub da jinin ɗan ƙasa. Duk wanda aka zub da jinin shi ba fa'ida bane gare mu. Ba mu son jinin kowa ya zuba. Allah ya sa mu tai tare, mu kwari tare, mu tashi tare. Allah ya sa mu ci gaba. Mun yi zancen cikaro-cikaro na lanho, saboda administrateur délégué da aka kawo maku sai kun kara mu, sai kun ba su lanho, za su samu su yi aiki ko na gyaran classe, ko na gyaran likita, ko na gyaran hanya. Amma in ba a tara wannan lanho ba jama'a, sai a bar su haka nan zamne, bai kamata ba. Kowane ade an kawo shi don ya samu ya yi aiki, amma aiki sai da ruwan ciki ake jan na rijiya. A taimaka sarakai a amso karo karo a ba ade, in kuma an ba su a zara masa idanu a gami za su da shi. Na tabbatar da kowane ade zai samu ya aikin da ya kamata, saboda ya san mutane suna kallon shi. Mu ma da ke mayansu muna kallon su. Duk wanda aka haɗa ma kuɗi sai ya yi aiki, amma a haɗa kuɗi sannan a gani. Wannan shine muke so jama'a a yi hatara kuma da shaye-shaye na samari. Samari ƙasa ga taku ce, mu muna muku gyara. Dumu duka mahi yawa nan, ni shekara 60 gare ni, akwai wanda ke shekara 55, akwai masu shekara 50. Kun ga kenan muna kusa da ramanmu, amma ku ake mu gyara. Ku samu hali na kirki, ku gyaru, saboda waga ƙasa nan da 'yan shekaru ga hannunku za ta komawa. Idan ta koma ga hannunku ya zanto ba ku da a'a, ba ku da biyayya, ba ku da tarbiyya, to bai kamata ba. Muna ta ƙoƙari, muna daga domin a samu a sami incin kai. Incin kan nan an same shi, ku zahiyan gyarawa da ku da jikoki da kama kun yawan za su zowa, su za su yi jin daɗi. Saboda haka muna so ku yi hali na kirki, ku yi biyayya, a bar shan ƙwaya, a bar shan taba. Duk inda aka ga mai saida su, a gaya ma jami'an tsaro, a gaya masa, saboda ai maganin abin ka abin ya zama ruwan dare gama duniya. Jama'a, muna son dattizawa da kenan su zama masu ba da shawara ta kirki ga samari, saboda yaro sai an kama mishi, in an kama mishi shi ma gobe shine babba na gobe. A tashi tsaye jama'a, kowa ya buɗe ido, kowa ya zama soji, kowa ya zama mai tsaron ƙasa, saboda in babu lahiya, in babu zaman lahiya, taron ganin kai ba yiwuwa, ko taron biki ko taron zana'ida ba su yiwuwa. Dole sai mun kiyaye. Kuna bisa boda, na gaya muku, ku kiyaye duk abin da aka gani wanda ba da shi ba, ai maza a gaya ma karab, a gaya ma préfet, ko a gaya ma sarki, ko a gaya ma mai gari, ko a gaya ma administrateur délégué, don a samu ai maganin abin da wuri. Saboda haka in muka yi haka nan, lalle lalle mun cika cikakkin 'yan ƙasa. Kan mu zama gurɓatacci, mu zama cikakkin 'yan ƙasa, kuma mu nemo mu ƙasar mu inci, kamar yadda CNSP ta ɗauki ƙudurin cewa kahin a ƙare waga transition sai ta gyara komi, sai ta gyara komi. Ba ni na faɗi ba, jama'a ke faɗi, jama'a ke faɗi. Idan aka bar wuri da balshe, to ba a yi komi ba. A gyara komi, a gyara komi jama'a, saboda Allah ya sa Nijar ta samu sabuwar tahiya wadda za a ciya gwanda da aka yi.
Idan mun kasance a garin Adar Bisanat da ke cikin wato jihar Agadez, inda aka gudanar da wani gagarumin biki na naɗin wato sarki na wannan gari na Adar Bisanat. Abokan aiki mu, musamman ma Abubakar Muhammad Murfi, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Bayan watanni 7 da rasuwar tsohon sarkin Kyalfe Ruwa na Abu Hamida Anzuror na Adarbi Sanata, sai jiya ne masarautar ta waye gari da sabon sarki Abba Hamido, ɗa a wajen tsohon sarkin mai rasuwa, ta hanyar gudanar da zaɓe kamar yadda tsarin masarautar yake. Gwamnan jihar Agadez, Brigadier Janar Ibrahim Isa, tare da tawagar da ke mara masa baya, daga ciki har da wakilin sultan na Ayir, ya kasance ne a garin na Adarbi Sanata domin halartar shagulgulan. Cikin 'yan jifa ƙuri'a 200 da ke ga wannan masarauta, sabon sarkin ɗan takara ɗaya tilo mai alamar farar takarda bayan jayewar takwaransa don samun zaman lahiya tabbata mai ɗorewa a wannan masarauta, ya samu ƙuri'a 206. Hakan ya ba shi damar gadon kujerar mulkin gurfaman Kyalfe Ruwa na Adarbi Sanata da ke zaune da masarautar Fulani a wuri guda mai suna Kyalka Sausawa. A waiwaye adon tafiya, an buɗe taron ne da taken ƙasa, biyo bayan jawabin barka da zuwa daga bakin wakiltaccen hukuma na Adarbi Sanata. Shugaban gunduma na Adarbi Sanat, Kwamandan Abdallah Hamida, wanda ya yi amfani da damar miƙa lambar yabo ga mai riƙon ƙwarya tun bayan rasuwar tsohon sarkin kan irin rawar da ya taka, halin da tako da kuma sanin ya kamata. Da yake bayyana sakamakon, gwamnan jihar Agadez ya ja hankalin 'ya'yan wannan sarauta ta Kirfe Ruwan na ƙasar Adarbi Sanat da su zama tsintsiya madar miki guda, su kuma san abin da suke domin su yi mubayi'a ga sabon sarki, saboda bori guda ne ake matsahi, shine ganin ci gaban wannan masarauta. Kafin ya isar da gaisuwar hukumomin koli Kan gaba Brigadier Abdurrahman Tchiani da gwamnatinsa. Gwamnan ya yi amfani da lokacin sake tunatar da al'umma waɗanda suka samu halartar wannan wuri da suka hito daga sassa daban-daban na wannan ƙasa da suka ƙara ƙaimi ne na filolin azakar addu'o'i na roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ƙara kare ƙasar jamhuriyar Nijar daga azzalumai makiya Allah da manzo sallallahu alaihi wasallama da mu amfana da zaman lahiya mai ɗorewa. An rufe taron zaɓen sabon sarkin ne da bugun tambari raka sabon sarkin a inda ya kamata ya gudanar da zaman warawara kafin ya yi shiri na musamman shiga gidan gado da zaman kujerar mulki.
To madalla masu kalamu sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su labarai fula. Amma a hali yanzu a madadin Ibrahim Ibe da ya haɗa hotunan, Bubakar Usman ya sada ni da ku, ni kuma na gabatar Abdulrahman Malam Sidi nake fata Allah mai kwa mai komi ya sake sada mu da alherinsa daga nan Télé Sahel asuba ta gari. Assalamu alaikum.